Kabarbari a cikinsu. Saboda haka idan liman zai fita zuwa masallaci a sallar idin ƙaramar sallah da na babbar sallah, ana son ya dinga ambatan Allah, saboda hadithin Ummi Atiyya wacce take cewa a zamanin manzon Allah ana umartar mu mu mata mu fita idi. Ice har 'yan mata ma duk a fitar da su idi. Ta ce ko mace ba ta da tsarki aka ce ta fita idi. Kuma aka umarce mu da dinga ambaton Ubangiji, mahalarci sallah tare da musulmi, sannan mahalarci da addu'ar da musulmi za su yi. To wannan yana da cikin dalilan da suka sa ake son a yi kabarbari lokacin da ake fita. Jaharan kuma a fili ake yi. Kuma in aka fara kabbara tun daga gida, in an zo masallacin idi ai za a jira zuwan liman. To wannan zaman da ake ba shiru ake yi ba, kabarbari ake, ba wa'azi ake ba kamar yadda mutanen mu suke yi. Yanzu ran idi masallatan mu sai a cika ka da wa'azi. An ce a yi mutane su yi kabarbari, kai ma da za ka yi wa'azin kabbara aka ce kai. Sai wani ya tashi ya taimako wa'azi, yana gaya muku ga yadda za ku yi yanka, ga yadda za ku yi wanka. Kun riga kun yi wankan ku, wanda bai yi mawa me za a gaya masa kuma? Duk wanda za a koya wa abin da ya shafi hukuncen-hukuncen idi ya kamata a koya masa kafin ranar idin. To sai ranar idi za a koya maka? Sunna dai cewa aka yi a yi kabarbari. In kuma ana son lallai sai an yi wa'azin, to kada a cika mutane da wa'azi, a ɗan yi wa'azin ɗan kaɗan. Jama'a ku ji tsoron Allah, a kwance jaka, a taimaka mutanen bayan Allah, a ciyar da su. Ku da kuka yi ɗinke-ɗinke, akwai wasu ba su yi ɗinki ba, da Allah su yi ɗinki. Wani ran idi maimakon ya zo ya gaya muku Allah, sai muku siyasa, sai ya ɗauko muku labarin da da na yanzu, sai ya ɗauko muku labarin Facebook ya kawo muku filin idi, ya ɗauko muku labarin da ya karanta, ya jiyo a BBC, ya jiyo a ina ne, ya jiyo a ina ne, duk sai ya zo ya gaya muku ranar idi. Wannan karatun da baku da buƙatar sa a wannan ranar, tunda kun shekara guda kuna ji. Saboda haka ranar idi so ake yi kowa ita zikiri, ai ta kabarbari ana ambaton Ubangiji. Hatta ya'ti al-musalla al-imamu wan nasu kadhalika. Ba a daina yin kabarbari da ambaton Allah har sai liman ya zo masallaci. Shi liman daga gidansa ita yi, sannan mutane suka fito daga gidansu har su je su zauna a masallacin idi suna jiran liman, ba shiru za su yi da bakinsu ba, kabbara za su yi ta yi. Fa idza dakhala al-imamu lis-salati, idan liman ya shigo domin a tada sallah, qata'u zalika, to sai kuma a yanki, an daina yin kabarbari. Kun san da liman ya zo ai tashi ake yi ko? In an tashi me za a yi? Sallah. To a nan gurin yaushe ne za ku ci gaba da yin kabbara? Idan liman ya ce Allahu akbar, kuma ku ce Allahu akbar. In ya ce Allahu akbar, kuma ku ce Allahu akbar. A cikin sallah kenan. Bayan an idar da sallah, wa yukabbiruna bi takbiril imami fi khutbatihi. To ita ma wannan za ku ga ba ma yi. Idan liman ya zo zai yi huɗuba a sallar idi, so ake yi huɗuba sai buɗe ta da kabbara. An samu akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda iya ruwaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadithin ya zo a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, ya zo a cikin Sunanul Baihaqi, ruwayar Abdurrahman ibn Sa'ad ibn Ammar ibn Sa'ad, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita yin kabarbari a cikin huɗubarsa ta idi. Kamar yadda aka samu wata ruwayar aka ce a farkon huɗubarsa ta idi yakan yi kabbara sau 9. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau 9. Sannan in ya fara magana a cikin huɗubar sai ya jefa kabbara kuma. To shine malamai suka ce idan liman ya ce Allahu akbar a cikin huɗuba, kowa ku ce Allahu akbar. Kun ga mu sai muka akasa, idan liman yana caji sai ku ce Allahu akbar. Inda ba ce ku yi kabbara ba sai ku yi, inda kuma aka ce ku yi kabbara sai ku yi shiru. Kai, ana yin dai abin da aka ga dama. Shi za wasu suka ce akwai wani malami da ya rubuta littafi sunansa As-Sunan wal Mubtada'at. In ka karanta littafin sai ka ce gaba ki ɗaya ma hatta wanda suke Ahlus sunna ne, sai ka samu biɗa da muke ta yi yawa. To wanda suka ce ahlus sunna ne sun yi biɗa, to kuma wanda ba su ba fa? Ga sai abin da hali yayi. Da shi sa ake son ko da yaushe mutum ya ƙoƙari ya duba duk wani aiki da za ka yi, ka yi ƙoƙarin ka duba yaya annabi ya yi, yaya sahabbansa suka yi, domin annabi shine yake mana tarjama, a tarjama amaliya. In kana son tarjama ko kuma fassara a aikace ta addinin musulunci, to ka kalli manzon Allah kawai. Yadda yi shine haka musuluncin yake. Duk yadda annabi bai yi ba, to wannan sai a ce wannan kuma wani abu ne daban. Saboda haka idan liman ya kabbara ina huɗu ba, kuma ku yi kabbara. Kada ku ƙi yin kabbara sai ku ji idan ya taɓa wani. Kun san abubuwan da yake sa mutane yanzu kabbara ɗayan biyu ne. Ko kai wani larabci ba su gane abin da kake nufi ba, sai ce Allahu akbar. Larabci ne fa kawai. Wani kuma abin da zai azanci zai yi, in yi wasu kalmomi na azanci na Hausa sai a ce Allahu akbar. Amma da za a ja wata aya wacce za a ce wa'azi ce a ciki, wacce ya kamata ko a yi kabbara ɗin ba, sai gaba a yi kabbara ɗin ba. Wani kuma in ka je kabbara, to akwai wani mai mulki da aka taɓa. Wani kuma in ka je kabbara, akwai wani attajiri da aka taɓa. Eh, akwai wani da ya dame shi daman yana ransa, da an taɓa ya ce wannan abin yake so kenan, an taɓa masa inda yake masa daɗi. To ana son musamman ita huɗuba da kuke ganin ta, ana son a samu nutsuwa a cikinta, ba a son yawan hargowa da hayaniya a cikinta. Tunda so ake a karantar da mutane wani abu da zai musu amfani. Ka zo masallaci ka koma ko da abu ɗaya ne, shine abin da ake buƙata ran Juma'a. To wannan shine dalilin da yasa ake son mutum ya yawai, in kai za ka yi wa mutane huɗuba, ka yawaita kabarbari a cikin huɗubarka. Kuma sahabbai sun ce wannan ita ce sunnar huɗubar. Ita ce sunnar huɗuba, a yawaita kabarbari, kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka faɗa, suka ce a huɗuba ta farko ka jero kabbara guda tara, a huɗuba ta biyu in ka zauna ka miƙe ka jero kabbara guda bakwai. Wannan ita ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da ya sa malamai ba sa kawo wannan, saboda wasu suna da magana akan isnadin hadisin da ya zo da wannan ruwaya, shi sa ake bari ba a faɗa, sai a ce sai a kawo ɗaya hadisin wanda yana cikin da yawa daga cikin littattafan hadisai, kuma hadisin ya inganta, wanda yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita maimaita kabarbari a cikin huɗubarsa ta sallar Idi. So wannan shine abin da ake so a yi. Wa yunsituna lahu fi ma siwa zalika. In dai liman ba kabbara i ba a huɗuba, kuma ku yi kabbara, to ba a san ku ce komai. Ba a san mutum ko a burge shi ya kabbara, ko a yi wani abu wanda ya bashi mamaki. Akwai wanda ma in ka ji kalmar da zai faɗa saboda an masa abin da yake so, to wannan ba a so. Kuma su ma limamai ya kamata su kula, in an fara musu kabbara, kada ka je ka faɗa abin da kai ma zai ja maka matsala, saboda su mutane su suke ƙara zuga ka, ana ƙara angiza ka, ana ƙara angiza, a gaya musu ko kai kuma sai ka ci gaba da gaya musu. Idan an gama huɗuba, ko ya watse ya baka kai kaɗai. In wata matsala ta sai a zuwa gaishe ka, in wata matsala ta faru. To so ake kai a matsayinka na liman kakka zamanto mutanen da suke gabanka ba su za su tuƙa ka ba. Kun gane? Kakka yadda mutanen da suke gabanka su yi maka limanci, kai ne limamin su. Saboda haka ba abin da suke so za ka faɗa ba, abin da ka gamsu da shi, ka san shi ne daidai, shi za ka gaya musu. Zai musu daɗi ko ba zai musu daɗi ba, wannan kuma wani abu ne daban. Fa in kanat ayyaman nahari falyukabbir nasu dubura salawati min salati dhuhri min yawmin nahari ila salati subhi min al-yawm ar-rabi' minhu wa huwa akhiru minan. Idan ya zamanto a kwanakin da ake yanka ne, su ne ayyamun nahari, ana yin yanka ranar sallah, ana yin.